Tofa! Dawakin Tofa! Dawakin Tofa! Jama'a, salamu alaikum. Ina da tambaya. A cikin mu nan akwai delegates da suka yi zaɓe a da suka yi kada kuri'a a zaɓen gwamna jiya? Ina consensus daga hannunsu.
Delegate, ku daga hannu, delegate.
To jama'a, mu yi musu tafi. Mu yi musu tafi. Me yasa na ce mu yi musu tafi? Jiya an yi zaɓen gwamna, ko kuri'a ɗaya bata lallace ba a wannan ƙananan hukumomin namu guda uku. So muna godiya, ko ba haka ba? Kamar yadda kuka sani, zaɓe ya taho. Za a yi zaɓen shugaban ƙasa, za a yi zaɓen 'yan majalisar tarayya, za a yi zaɓen sanatoci, za a yi zaɓen 'yan majalisar jiha, za a yi zaɓen 'yan majalisar jiha. A Kano za a yi zaɓen 'yan majalisar tarayya su 24. A cikin 24 nan akwai 'yan majalisar da suke wakiltar ƙaramar hukuma ɗaya, akwai wasu da suke wakiltar ƙaramar hukuma biyu, akwai wasu ba su da yawa amma suna wakiltar ƙananan hukumomi guda uku. Dawakin Tofa, Tofa, Rimin Gado ta zama ɗaya daga cikin waɗannan wakilcin. Saboda haka mu san ba cin zaɓe ne matsalar mu ba, amma mu san nan gaba akwai aiki. Mun san cewa wakiltar ƙaramar hukuma ɗaya tana da wahala ko? To aikin da yake gaban mu, ƙananan hukumomi guda uku za mu wakilta. Saboda haka kowa ya shirya, za mu yi nasara, insha Allah za mu kawo canji. Kafin wannan lokaci, fatanmu shine mai girma gwamna in ya gama gwamna zai takarar sanata. Amma Allah da ikonsa abun ya zo yadda ya zo ya faru, muka karɓi hukuncin Allah haka har na fito wannan takarar. Daga ran da na cika fom na takarar majalisar tarayya, da daddare kasa bacci ne, saboda na san dole akwai aiki a gaba, aikin kuma ba na cin zaɓe ba. Bayan an ci zaɓe, ta yayin da nake ganin ku yanzu ana murmushi ana annashuwa, ta za a ce bayan shekara 2 in na gan ku still ana murmushi ana annashuwa? Saboda haka abubuwa biyu nake so mu yi ko nake so na duba na muku alƙawari a ka. Na farko a cikin abubuwa biyun nan shine, misali zan ba da. Yanzu a cikin birni akwai ɗan majalisa da ake kiransa mai.